لبيتم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa
Ya muka ji da abubuwa, ya muka ji da ƙarshen shekara da kuma farkon sabuwar shekara ta hijira.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya sa mu ga raguwar kwanakin lafiya, muka shiga kuma sabuwar shekara lafiya.
Amin ya Allah.
A hakika wato wannan kwanaki gudu suke yi. Shekara ta zama kamar yadda aka faɗa kamar wata ɗaya. Bahaushe yana cewa inda rai shekara kamar kwana. To kusan al'amarin haka yake yanzu, nan da nan kaga shekara ta ƙare. Amma watakila wani abu da ya kamata mu dinga lura da shi shine me muka yi a cikin shekara ɗin, musamman abin da ya shafi gina lahiranmu, sannan mu dawo kuma mu dubi duniyar tamu ita ma. Shekara ɗaya ta zo ta wuce, to amma me muka gabatar a ciki? Wanda yana da kyau mu dinga yi wa kanmu ƙididdiga da lissafi. Da yawa ma'aikatu, kamfanoni idan suka zo irin wannan lokaci kulle ma harkoki suke yi, suna duban me suka gudanar a cikin shekara, wace riba aka samu, wace riba kuma wace hasara ce ta zo ta shiga. Gwamnati na yi, kamfanoni na yi. Wanda ina ga mu a cikin al'amuranmu na addini, to lallai mu ne aula ma da mu dinga yin waɗannan, musamman idan mun lura da fuskantarwa irin ta Sayyidina Umar da yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinuha qabla an tuzanu. To ban sani ba yan waya suke kallon wannan hisabi, ta ina za mu yi wa kanmu hisabi? Don abubuwan ne ga su nan da yawa. Na ga malam Shabi ya yi shiru. Ga malam ma a gefe. Ya za mu yi wa kanmu hisabi? Mu ba kamfanoni ba ne, mu ba mai lissafin sallolinmu ne ko azumominmu ko ya ne?
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La shakka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya wato rayuwarmu ya kai mu muka ga wayannan shekaru da muke ciki ko kuma wannan sabon shekara da muke fuskanta, wadda da'iman Allah subhanahu wa ta'ala yakan ja hankalinmu na mu kula da lokaci, kamar yadda ya zo alkur'ani ayoyi da yawa, wallazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah shi ya sanya dare da rana masu mai juna, wannan ya tafi wannan ya zo. Amma dan me? Liman arada an yadhakkara, ga wanda yake nufin wato ya wa'azantu, au arada shukura, ko yana son ya gode wa Allah. Ka kenan wannan lokaci din ba an yi shi haka kawai bane. Wallazi khalaqa ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Duk wannan Allah ya yi shi don mu yi me? Lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Mutum ya san adadin shekaru, cewa yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakrata, inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum. Wato zamani ya zagayo kamar yadda tunda Allah ya halicci sama da ƙasa haka zamani ke zagayowa. Ka hay'ati yawma, kamar yadda Allah ya halicce shi tun lokacin da ya halicci sama da ƙasa, sai ce shekara watanni 12 ne. Kenan kaga kenan Wato waɗannan lokuta ɗin ba a halicce su hakan nan mutum ya kalle su ko kuma ya yi abin da ya ga dama a cikinsu ba. Wato shi yasa yana daga cikin wato hikman Allah, idan ka dubi da yake bayani akan tafiya, akan hawa mota, da ya ce in ka hau mota kai subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, sai ya ce me?
Wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Lamunqalibun. Wannan hikima ita ce duk lokacin da ka hau abin hawa, ai gaugawa kake ka kai inda kake so ka sauka. To sai ya yi raba ɗin ƙarshen ayan cewa wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kamar yadda zaka je ka saukan nan fa, to ka ɗauki rayuwarka haka ka hau abin hawa zaka koma zuwa ga Ubangiji. Inna ila rabbina lamunqalibun. Kamar yadda ka hau mota kake kaga kafin ka taho ka yi tafiya, dole sai ka yi me? Sai ka shirya ma tafiyar, sai ka yi guziri, kwana nawa za ka je ka yi, me za ka je ka yi, yaya can ɗin inda za ka tafi zai kasance. To haka rayuwar, shi yasa Allah yake cewa na'am,
Malam yana so ya ce mu dubi waɗannan kwanaki da watanni da muka wuce, tunda an gaya mana shekara wata 12.
Na'am.
Kenan muna son mu yi wa kanmu lissafi, za mu iya duba kenan watan ɗaya me na yi, watan biyu me na yi, har mu zo ainihin ƙarshen shekara. Ƙarshe sai mu gane mun yi wasu abubuwa na kirki ko kuwa ba mu ba.
Gaskiya.
To don haka kenan akwai buƙatar kenan irin wannan ƙididdiga kamar inda kamfanoni suke yi.
Na'am.
Wata wata, sati sati, rana rana. Kuma idan mun lura da nasiha da shi ma sai na Umar yake cewa idza amsayta fala tantazir as-sabah wa idza asbahta fala. Kenan ashe in dare mai lissafi ko muka wayi gari kuma shi ma mai lissafin mai muka yi a cikin daren. To haka nan wannan maganar cewa wata watan nan ya zama muna bin su daki daki, me na yi a watan farko, me na yi a watan biyu, har mu zo ainihin watan 12. Mun sani ba malam ko zai ba mu hasken yadda za a yi wannan ƙididdiga ɗin.
To lallai haƙiƙa kamar yadda malamai suka yi bayani na waɗannan lokuta na cikin wannan shekara ko kuma shekarar da ta shuɗe, to haƙiƙa musulunci yana faɗakar da mu akan abin da ya shafi lokaci. Kamar yadda Malam Shu'aib ya kawo ayoyi, Malam Khidir ya ƙara bayani a kai. To lallai haƙiƙa idan muka duba a cikin Alƙur'ani mai girma, wurare da dama don muhimmancin lokaci Allah ya rantse da shi. Idan ya ce wa shamsi wa duhaha, lokaci ne, rana ce da hantsi, amma jujjuyawansu nan sukan ba da wata natija ta shuɗewan wannan wunin ko zuwan sabon wuni. Wallaili idza yaghsha, nan ma idan aka duba lokaci aka rantse da shi, nan ma nuna ko dai wanda yake nan ko wanda ya shuɗe. To idan muka duba wal asri, nan ma Allah ya rantse da lokaci. To duk abin da ko Allah ta'ala ya rantse da shi, to haƙiƙa abu ne wanda yake a mai da hankali a kansa, a lura da shi da kyawu. To kamar yadda Malam Khidir yake cewa daidai ne ko kuma ya zamanto akan tafarki na magabata, sun ce lallai mu dinga bincika ayyukanmu. To yana ga lallai kowa ya zamanto lokacin da ya zo zai abin nan riƙi makwancinsa, to daidai ne ya tsaya ya duba. A wannan wuni kam da na wuni daga ketowar alfijir da na tashi zuwa yanzu lokacin da zan kwanta, to aikin alkhairi guda nawa nake tunawa na yi, kuma waɗannan ayyukan alkhairin da na yi a cikinsu sai in duba in ga waɗanne ne tsakani da Allah na yi su da ikhlasi.
Banda waɗanda na yi don wani ya gani ko wani ya yaba ko wani ya ji daɗi. Waɗanne ne na yi haƙiƙa na yi su tsakanina da Allah? To idan aka duba wannan, mutum zai wa kansa izina. Ma'ana aikinsa da zai ɗora, waɗannan da ya yi su ba don Allah ba, to zai gusar da su. Sai ya ƙara kawo waɗanda ya yi tare da ikhlasi. To sai ya haɗo kuma ya duba ya ga to ayyuka waɗanda suke sun saba ma shari'a kuma a wannan wunin guda nawa na yi. To nan ma idan mutum ya duba, to sai ya haɗa kuma da ayyuka masu kyawun da waɗannan ayyuka waɗanda suke na sabon Allah ne, to waɗanne suka fi yawa. To nan zai sa mutum ya dinga wato ƙara ayyuka kyawawa, sannan kuma yana nisantan ayyuka munana. Wannan na yi bayanin na wuni, ta yi Malam Ahmad kuma zai ɗora akan abin da yake ko na sati ko na shekara, wata ko shekara.
Wataƙila sati ko na ƙididdiga ne ta sosai. Eh?
Gaskiya ne.
Amma kulla shay'in ahsaynahu.
Bi kadar kulla sagir wa kabir.
Eh.
Gaskiya ne. To insha Allah ta'ala, kamar yadda ya gabata, gashi nan dai lalle kamar lokaci yana ta gudu, yana ta gudu, kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa ana son a samu labarin lokaci, tambayi angon da aka sama rana. Ango baya manci kwanan wata. An ce yanzu an sa bikinsa wata 11 mai zuwa, kullum za ka same shi up to date.
Yana lissafi.
Yana yawa, amma lissafin nan bai sani ba cikin jinga ne. Haka ma'aikacin gwamnati baya mance ko kwanan wata nawa, so yake watan ya sauri ya karɓi albashi, bai san kuma rayuwa ce yake sayarwa ba.
Ƙwarai kuwa.
Haka kuma za ka iske wanda ke da wani mau'id na wani wata ko wasu watanni, matsayi yake kagare yake a duniyance
Na wasu muhimman abubuwa da zai samu wani abubuwan gwaggwaɓa.
ya samu ya karɓa.
Eh.
Walhali shi kuma lokacin nan shine wato kuɗin sayan aljanna. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa lokaci da kuke ganin shi shine abin da aka ba mutum na rata na ya sai aljanna mai tsada maɗaukakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu baƙi guda biyu, suka zo wajensa suka musulunta, suka ce muna son mu ɗan zauna wajenka sallallahu alaihi wasallama, mu ɗan koyi ilimi, mu ɗauki wasu 'yan lokuta. Annabi ya ce zai sauka man da baƙin nan? Talhatu bin Ubaidillahi ya ce zan saukar da su. Annabi suka sauka gidan Talhatu bin Ubaidillah. Ana nan suka ɗan kamu da masassara irin ta Madina, wannan hummal Madina da ake magana, duk baƙon da ya tafi sai ta ɗan buge shi saboda yanayi ne ya saba da ƙasashen Larabawa, canjin yanayi.
Canjin yanayi.
Wannan baƙi suka ɗan samu rashin lafiya, suka ɗan murmure. Kwatsam sai aka kaɗa kujen yaƙi, za a tafi yaƙi. Dukkansu suka yi niyyar cewa za su tafi yaƙi, amma ɗayan ya fi ɗayan murmurewa. Ɗayan ya samu ya tafi yaƙi, ya yi shahada a can.
Allahu Akbar.
Ɗaya kuma bai samu ya tafa, amma dai na nan gidan Talhatu bin Ubaidillahi ya sabke su. Ana nan wannan masara kuma ita ma sai ta dake shi sosai, ita ma dai rai yayi halin shi, suka mutu su duka guda biyun. Talhatu bin Ubaidillahi sai zo yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato cewa na yi mafarkin mutanen nan guda biyu, annabi na yi mamakin mafarkin da na yi nasu. Wato wancan mutumin da ya tafi wajen yaƙi wanda na ga mafi girman mutuwa shine shahada. Amma a yadda na ga mafarkin nasu a cikin aljanna ko kuma cikin wata ni'ima ko cikin wata gona ko wani dausayi, sai na ga wannan na bayan nan da ya mutu a gida ya fi wancan daraja. A yanayin kujerar da na gansu a kai da muhallin da na gansu a kai, wannan ya fi daraja. Annabi shi to me abin mamaki ciki? Ya ce abin mamaki shine na ga wancan shine shahidi. Annabi shi ai akwai bambanci.
Mm. Mm.
Yunkuri ne da niyya. In mutum ya yi niyya abu lokacin za a tafi jihadin nan, wannan ya yi niyya, wancan ya yi niyya, sun haɗe a cikin niyya.
Mm. Mm.
Wancan ya samu nasarar zuwa ya tafi ya mutu a can.
Mm.
Wannan kuma ya rabauta da lokaci, sallolin da wannan ya yi a cikin musulunci, jam'ukan da ya yi, da zikirorin da ya yi, da abin da ya karanta na alkur'ani, da jana'izoji, da ɗan daɗewar shin nan cikin musulunci ya ɗara daɗewa wancan, shi yasa ka ga wannan bambancin daraja.
Mm. Allahu Akbar. Allah.
Kenan ashe inna sa'adata kulli sa'adati tulil umri fi da'atillahi.
Haka ne.
Dacen da yafi kowane dace dace shine mutum ya samu tsawon rai yana bin Allah.
Haka ne.
Ashe lokaci wato gwargwadon mutumin da ya daɗe a duniya yana kuma bauta ma Allah da abin da Allah ya hore masa na shekaru, Ba ka taɓa haɗawa da wanda ke da 'yan ƙananan shekaru. Don haka mutane mu yi hamai da hankali da lokaci, mu yi muhasabar lokaci, mu bazu da shi a banza a yohi, mu bar ɗauka awa 2 muna kallon wasu abubuwa wanda ba za su amfani ba duniyan wa ukhran, mu bar ɗauka minti kai ko 10 wanda ka tabbatar da ba wani abu za ka samu a ciki. Lalle ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato dan aljanna ba shi da dama in ya shiga aljanna, ba abin da zai sa shi na dama sai dan lokaci da ya watsar haka nan in ya ga faloli wa idza ra'aita bai more shi ba.
Bai more shi ba.
Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In ya duba ya ga yadda irin lokaci ke da muhimmanci, ya ce kalle yadda da lokuta na, sai dan ji dan rashin jin daɗi, da ma wannan lokacin kaza yayi, da ma wancan lokacin kaza yayi, da abin sai ya hiba da ma'ana. Haka lalle a riƙa muhasabar lokaci ba na zubarwa.
Wato dai wannan tsawon shekara kada mu yadda inda hali ko daƙiƙa ce mu zama mun batta ta tafi a banza.
a moreta Gaskiya ne.
Saboda kowace daƙiƙa ɗin za a tambaye mu akan ta.
Allah.
Kamar yadda hadisi ya tabbata ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko la tazulu qadama abdun yawmal qiyamah hatta yusala an arba, saka ce an umrihi. Baki ɗayan rayuwa kenan, ba wani minti da aka bari.
Allahu akbar.
Kaga ainihin za a tambaye shi.
Gaskiya ne.
Don haka a nan yana nuna mana muhimmancin cewa yanzu shekara ta zo ƙarshe.
Kuma a karamaka Allah umrin nan kuma aka ce kuma an shababihi, shababihi bai cikin umri, yana cikin umri kuma.
Shi ma aka keɓe. Lokaci musamman matasa su ne masu shagala, Kalle-kalle, balwaye da shauransu.
Masu shagala. Allahu akbar.
To kaga za mu lura da maganar da wato ainihin Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa innama anta ayyam. Kai nan baki ɗaya ɗan adam kwanaki ne.
Dan adam.
Kullama zahaba yawmun zahaba ba'duk.
Allahu akbar.
Duk sanda wuni ɗaya tafi to kuma wani ɓangare ne naka kai ma ya tafi. To mutum bai kamata ya bar wani ɓangare nasa ya tafi a abubuwan da suke ba masu amfani ba. Yanzu dai gashi mun zo ƙarshen shekara, muna da kyau abubuwan da muka yi na ibada mu roƙi Allah ya karɓa mana, kuma mu dage mu sa a ranmu cewa shekara mai zuwa za mu ninka wannan. Mu dubi sallolinmu muna yin su a lokaci na wajibai, mu dubi na nafila muna kamantawa, azumominmu ya muka yi su na nafila muna kamantawa, sadar da zumuncinmu a ainihin abubuwa shaura na nafila, duk ya kamata daki-daki kamar inda ma'aikata suke bi fayil-fayil ana duban abubuwa domin akwai wani kuskure a gyara. To ya kamata mu ma mu dubi fayil-fayil na ɓangarorin rayuwarmu. Mun gama da abubuwan addininmu, mu dawo me ɓangaren kuma rayuwarmu, domin ɓangaren rayuwarmu shi ma wani ɓangare ne da zai taimaka wa addininmu. Sana'o'inka bai kamata ka watsar da su. Akwai wanda za su je su wuni karta, sun bar ma'aikatarsu, sun bar gurin sana'arsu, kawai suna can gurin karta. Akwai wanda ya dawo daga aiki, maimakon ya je ya ƙara wata sana'ar, zai je kai 12 dare kawai shi gurin sharholiya yake. To kaga shi ma ɓangaren duniya yana da kyau ka duba, kada ka bari lokacinka yana tafiya. Kamar yadda sai na Umar ce ni akrau an alal insana sabahlala la fi amalid duniya wala fi amalil akhirah. Ba na son ga mutum sabahlala, baya aikin duniya baya aikin lahira. Ko dai duk halin da ake ciki ka zama ɗaya, ko dai wani abu da kake da zaka samu lada, ko wani abu da zaka samu sisin kwabo. To gashi kuma za mu shiga sabuwar shekara. To malam, wani tanadi ya kamata mu yi sabuwar shekara? Yanzu mun je dai na baya mu yi ƙoƙari mu gyara wanda muka yi sakaci, mu yi abin nan na kuskure mu nemi tuba, na wanda muka yi daidai mu yunkurin ƙarawa. To amma ga sabuwar shekara, ita ma ya kamata mu mata wani tanadi ne malam?
To la shakka, dama wato a don tafiya
waiwaye.
Idan aka dubi baya shine za a yi shiri wa gaba. Wato abu biyu ne, ko ka dubi baya ayyukan alkhairin da kai ka ninka su gaba, ko ka dubi baya ka ga irin wato rashin kirki da kuma waɗansu abubuwa na tauyewa da kai a baya ka kula da su a gaba. Da wannan zai ba mu haske kissan Anas bin Nadr, hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Anas lokacin da ba su samu dama da shi da waɗansu sahabai ba su samu daman fita yaƙin Badar ba. Da la shakka duk wanda bai fita yaƙin Badar ba ya ji yadda aka yabi wanda suka fita Badar da kuma lamunin da Allah ya musu, if'alu ma shi'tum qad ghafartu lakum.
Allahu akbar.
Kawai an ba su wani lasisi na musamman cewa an riga an gafarta musu. To a lokacin Anas bin Nadir yana cikin mutanen da ba su samu sun yi me sun samu wannan alkhairin ba. Misali, kai ne ka duba a bara ayyukan alkhairi na ƙiyamun laili, aikin sadaka, aiki dai kana da hali, ka dubi dai inda kai ɗin kake da,
Na'am.
Ɗan wani abu.
saboda shi rayuwa kofofi ne. Shi yasa Allah ko kuma annabin Allah ya sa kofofin aljanna guda takwas kamar yadda annabin Allah ya yi abin nan.
Mm. Mm. Ya faɗa.
Kuma kofofi haka annabin Allah ya bayani kofofi guda: akwai ƙofar sallah, akwai ƙofar azumi, akwai ƙofar zakka, akwai ƙofar jihadi.
Mm.
To waɗannan kofofi sai ka dubi cikin kofofin nan wanne ne kai Allah ya buɗe maka kake samun saukinsa. Bayan sauke nauyi na wajibi a cikin waɗannan kofofi, ka lizimci wata ƙofar da kai in aka tashi ranar tashin kiyama za ka ce wato za a kira masu shiga ta ƙofar sallah, to kai fa dama wajen sallah baka
Kana sa rai kai
Mm.
yauwa, to kai dai ta nan
Tunda
ma za a
ne
dama
kira ka,
kake
kana
can za ka saurari sunanka.
yauwa.
eh.
In ƙofar sadaka ne sai ka duba ka gani. To shi Anas bin Nadir, kar mu fita wannan, ina son wato in ka dubi baya ka ga cewa fa an tsere maka abu kaza kuma rai tana nan da ranka, to sai ka ɗaukan wa kanka wani alkawari wa Allah subhanahu wataala. To a lokacin Anas bin Nadar ya ce to tun da ban samu fita yaƙin Badar ba, in Allah ko ya raya ni har na ga wani lokacin da za a fita wani yaki, to na yi wa Allah alkawari zai ga abin da zan yi.
Mm.
To Anas suke ba da labari da aka zo annabin Allah wa iz mu'mina maqa'ida lil qital, lokacin da aka zo za a fita yaƙin Uhud, don annabin Allah ya nemi a tsaya cikin gida.
Mm. Mm.
To amma irin su Anas bin Nadir da sauransu da ba samu fita ba suka dage cewa a'a,
Suna da wata niyya.
A fita eh, don su ma a ce sun samu sun fita.
ai a fita, ba wai abin nan ba, su ma suna son su ce wannan abin da suka rasa na Badar su fanshe shi a nan gurin.
An samu audi.
Yauwa. To a lokacin aka fita kuwa, aka je ana gumurzu, wuri ya harɗe, wato abin da ya faru iz tus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa azabakum ghamman bi ghammin likai la ta'sau ala ma fatakum wala ma asabakum.
Mm. Mm.
Gaba ɗayan harɗe, annabin Allah na kiransu ma ba wanda yake ji, an harɗe. A lokacin aka kashe Hisl, yani Yaman, mahaifin Huzaifa, an ɗauka ma yana cikin mushrike saboda yadda aka ruɗe aka rikici. Mushrike sun taho. A lokacin Sa'ad yake cewa ya ga Anas bin Nadhr ya tashi ya ɗauki makaminsa ya fuskanci inda mushrike suke. Ya ce da na gan shi, Sa'ad yake ba wa annabin Allah labari irin yadda yake ni na haɗu da shi na taho, yana ce wallahi ina jin ƙanshin aljanna duna Uhud. Ya shiga cikinsu yana kashewa, ana yanka shi, ana sukansa, har dai a ƙarshe aka kashe shi. Ba a iya gane ba, aka gane shi ba, sai ƴar uwarsa ta gane shi da yasunsa kawai saboda yadda aka ji masa ciwo.
Don yawan rauni da aka masa.
Eh, to kaga nan sai Allah ya san minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
Rijalun sadaqu ma.
Kenan ashe nan mutum zai iya duban gaba abin da ya wuce shi a baya ya yi ta'awidinsa, saboda akwai la shakka nan gaba a kiyama fa za a yi wannan nadama din. Wallazina kafaru fi nari jahannama la yukhaffafu anhum fayamutu wala alladhina kafaru fi nari jahannama la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adabiha wa hum yastarikhuna fiha ربنا أخرجنا منها نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل قال أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Mm. Ma yatadhakkaru fihi man yatadhakkar.
Kaga wannan nadama a lokacin da me ba za ta yi amfani ba ake yin ta.
Za ta yi amfani ba.
Kenan ashe nan idan na kalli baya to zan in shirya wa gaba ne. Kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka.
Haka ne.
Saboda haka kenan wannan magana da muke, kayi hisabi, kayi lissafi, ka kalli baya, kun fi duniya ka annaka gharib aw abiri sabilin ɗinnan duk ana mi don ka yi taka tsantsan kar ka zame na ɗan wani lokacin da zai zama ƙarshen ka ya zo a daidai wannan lokaci.
Mm.
Subhanallah.
Allah ya sauka.
Kar kuma ka yi me, ka yi ayyukan alkhairi duka ka zo ka rushe su a wani lokacin da me. Saboda haka
Kuma ga rai ya zo zai halin.
Mm.
za ka haɗa ne alkhawfu war raja, alkhawfu war raja za ka rinka tafiya da shi. Saboda ka la shakka yadda muke bayanin mu kalli shekaran da ta wuce, To mu shirya wa shekara ta gaba da ikhlasi, kamar yadda malam ya rakkaza cewa mutum ya yi tanadi, ya shirya. Lallai ne ya zama taka tsantsan, kar dai in zai aikata laifi ya tuna cewa zai iya yiwuwa ƙarshen sa ne fa ya zo. Ya tuna kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za a tada mutum ne akan abin da ya mutu a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya subhanallah.
To kamar yadda muka faɗa cewa lallai mu shiri saboda wannan sabuwar shekara, kuma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala dama ya kwaɗaitar da mu akan haka. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Dai kullum ta dinga duba me za ta gabatar saboda gobe. Yana daga ciki wa tanadi na sabuwar shekara da za mu shiga a ibadunmu, a alaƙoƙinmu, a shauran duk mu'amalanmu, mu ga wani mataki za mu ɗauka don inganta su. To da an shiga fa sabuwar shekara kawai aiki ne fa. Za mu ga watakila yana daga aikin da za mu fuskanta a cikin sabuwar shekara ibada ta azumin Ashura. To Allah ga wata malam, wai me Ashuran nan ne?
To da kafin ne yana da tsokaci a game da lokacin nan kamar yadda malam ya faɗi abun. To ni abin da ya zo mini a raina sai na ga cewa waccar shekara ta ƙare, wannan shekara ta zo sabuwa. To ashe abin da ya kamata daga cikin gidana bayan na yi ninawa na kaina, sai in duba a cikin gidana a wacce shekara da ta wuce idan akwai waɗanda ba su haddace Alƙur'ani ba, to wani shiri yanzu nake tsara musu na ganin cewa wannan shekara sun samu zango mai yawa domin wancan lokaci mun yi asaransa. Sannan kuma sai in duba in gani alaƙata da iyalaina, yaya alaƙan take a waccan shekara, suna da lokacina ko ba su da shi? Facebook nake ba muhimmanci da WhatsApp shi na fi ba muhimmanci a wancan shekara? To sai in gane cewa na yi asaran wancan. Don haka yanzu sai in yi ƙoƙari in zo in ba su lokacina domin wa'ati kulla zai haƙƙin haƙƙahu, suna da haƙƙi. To haka nan yarana, abin da ya shafi karatuttukansu na makaranti, na addini da ma na boko, wace gudumawa ce zan ƙara ba su don in ga sun ƙara ƙwazo fiye da wacce shekara? Don me? Don in ga cewa abin da ya gaba ake ci kamar dai wanda yake hawa gidan sama, in ya ɗaga ƙafa ɗaya sama zai ɗora, wacce take ƙasa in ya ɗago ta ita ma sama zai ɗora. Haka ake so rayuwa ta kasance.
Wato dai a duba kowane ɓangare na rayuwa, na ibada, na zamantakewa, na kasuwanci.
Kowane ɓangare a duba. Ƙwarai.
Shin ba daidai nake kasuwanci na ba yanzu in nemi sani ya zan yi don ya dace da shari'a.
To
Kowane ɓangaren rayuwa na dai a duba.
ƙwarai da gaske.
Kuma in siyasa ne ni kenan in dawo in ga yauwa sa'an nan tsarin da nake tafiya kai na daidai ne ko yanzu ko ba daidai ne, yanzu in yadda cewa zan gyara a wannan shekara.
Wace gudunmawa ka ba wa al'umman da suka jagorantar da kai? Yana da buƙatan yauwa, kamar misali in ina siyasa akwai yara da suke shaye-shaye sanadiyan tafiyan da nake yi. In an yi a wancan shekara a wancan zaɓe, to ƴaƴan waɗansu ne kamar ƴaƴana. Ina son nima a ce ƴaƴana sun zamanto masu shaye-shaye don su taya ni samun mulki. To kaga irin waɗannan duka ya dace mutum ya tsaya ya yi dirasansu, kar koyaushe ya duba shi abin da zai samu, baya duba al'umma da yake zaune da ita wace irin gudumawa yake bata. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nas, mafificin mutane shine wanda yake amfanan mutane. To kaga zaluke hankalin ƴaƴan maƙwabtanka da ƴan uwanka kake yi ta don su tsayar maka da mulkinka, ko taimaka musu kake su zo cikin hankulan su je su yi karatu don su zamanto wasu. To kaga wannan duka daidai ne sai a duba shi, sannan kuma sai a
Duba shauran duk dai kowane ɓangare. To gashi a farkon shekara muna gamuwa da wannan ibada ta azumin Ashura. Azumin Ashuran nan yana da tarihi, yana da wasu faraloli nasa. A gefe guda kuma yana da wasu bidiyoyi da wasu suka shigo da shi. To Malam Shaibu ban sani ba ko akwai abin da za a je.
Eh to ina ganin ko Malam Ahmad zai buɗe mana kafin tunda na ga.
To Malam Ahmad ya to tunda masha Allah.
Masha Allah. To gaskiya ne.
Cikin wannan watan, daga cikin falalolin shi, kamar yadda malam ya gabatar, wato akwai wata ibada muhimmiya a cikinsa, kuma ta lokaci ce ita ma ibadan nan, wadda ba shakka irin yadda ma abin ya zo, wato ya gwada manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kan shi yayi wata azama a cikin wato tasu'ar da
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
ashuran, kuma rai yayi irin dai abin da muke ta magana na lokaci na wal asr innal insana lafi khusr.
Mm. Lokaci. Mm. Mm.
Ina rantsuwa da lokaci, lalle dukkan ɗan adam yana cikin asara.
Mm.
Ilal ladina amanu, cire mana masu imani ba sa cikin asara.
Mm.
Amma yanzu ba su yi ta burka, akwai saura har yanzu suna cikin asara, sun dai rage.
Wa Mm.
Wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai.
Mm. Mm.
To wanda yake amana wa amila salihan, yanzu ya raba kafa, kafa ɗaya cikin asara, kafa ɗaya cikin wato
Suma. Eh.
Riba.
alkhairi.
Alkhair, na'am.
Saboda ai abin huɗu ne.
Eh.
Huɗu ne, sai ya yi su gaba ɗaya ya fita daga asara. Ya ce innal insana lafi khusran, duk ɗan da ɗan Adamu ya haifa yana cikin taɓewa da asara.
Mm.
Illal ladina amanu, sai masu imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na wannan.
An samu ɗaya. An samu biyu.
Wa amilu salihatin nan wani abu ya rage, wata waso bil haqq, dole su zama masu wasici da gaskiya, su ne masu yada musulunci, sai kira, sai da'awa.
Na uku. Na uku.
Wa tawasaw bis sabr, kuma su zama masu wasici da haƙuri, shine masu wa'azi cikin musulman.
Eh, su ma da masu haƙuri kenan don abun da zai same su.
Yau masu kai kalmar gaskiya, yauwa, eh, haka Ibnu Kasir ya ce masu tawasi bil haqq su ne masu kai musulunci inda bai kai ba, kai kalimatul haqq, kalimatu la ilaha illallah ta yadu.
Mm. Mm.
A tawasi bis sabr, suna wasici wa musulmi su yi haƙuri, su doge, su riƙe gaskiyar da suka samu.
Wato dai wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan.
Ilallahi wa amila salihan, yawwa, to wannan, to annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato dalilin wannan tasu'an da Ashura, sallallahu alaihi wa sallama, an ce wato Yahudawa ne na Khaibar suka zo, wato shekara ta bakwai, ta bakwai ina ji ko ta shida, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci Khaibar.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shekara ta bakwai ko ya ci Khaibar.
Bakwai ne.
Da ya ci Khaibar kuma Allah ya taimake shi ya maye mutanen Khaibar, aka yi abin salin ana, aka samu cikakkun nasarori, aka kuma karɓe gonakan Yahudawa a matsayin ganimar yaƙi da duk wani mai ƙoƙarin amfani da ƙarfin shi ya karya musulunci.
Mm.
Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan gonakai haya ga Yahudawan da suka koma sun zamo wato sai dai a agaza musu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Musulunci Allah ya ɗaura shi bisa kafircinsu. Daga cikinsu akwai wanda aka ba waɗannan, in shekara ta yi za su kawo abin da ke akwai na abin da suka noma suka abin nan. Sai suka taho su kawo wannan kayan noma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci yake sauke su, a nan ya karɓe su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ba su abinci ga abin sha, ka ce azumi muke yi. Ashe sun zo daidai wannan lokacin cewa azumi suke, wai azumi me kuke yi?
Mm.
A azumi ne na wato Ashura, 10 ga wata.
Mm. Mm.
Dama mun yi jiya ga wata, mun yi jiya 9 ga wata.
Mm. Mm.
Saboda haka wato
Suna ƙara.
akan me kuke wannan?
Mm.
Muna murna ne Allah ta'ala ya kaddara fitan Musa alaihi salatu wassalam 9 ga wata na Muharram, Fir'auna ya bi shi don zalunci ya damare shi, Allah ya halakar da Fir'auna 10 ga wata.
Mm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mu ne mafiya cancanta akan wannan. Duk da an kawo wani bayani na asalin wannan tun cikin jahiliya, dama can kuma an samu waɗansu bayanai suna yin shi Tasu'a da Ashura.
Ana yin tasu'a. Mm, suna yi. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya azumci wannan Ashura,
Tasu'a.
Ashura, Ashura,
Mm, Ashura.
ya ce in Allah ya raya ni baɗi kuma
Ashura.
Mm.
zan yi tasu'an in yi Ashuran.
Wato don ya saba da Yahudawa da suke ɗaya.
Da suke ɗaya a dama, wato magana ta zo guda biyu ko?
Eh, shi. Na.
Akwai tasu'an, akwai ashuran.
Eh.
Wato su suna yin Ashura ne kadai,
Suna yin Ashura ne.
Suna Ashura.
ba su yin tasu'a.
Mm.
Amma a wata faɗa an ce ai sun ce sun yi jiya suna tasu'an suna ashuran.
Haka.
To amma dai ƙila ko akwai wani abu da ke gwada cewa wancan na jahiliyan shine na tasu'an, wannan na Yahudawa shine na ashuran.
Na Ashura.
Akwai wata magana makamanci wannan. Annabi ce sai a yi wancan na tasu'an, kada ɗaya gare shi a sa'a ma jahilancin mushrikai, a zo a yi wannan na ashuran, kada ɗaya gare shi kaɗai a sa'a ma Yahudu.
Mm.
Sai zamo kusan ina ji in ban kama ba daidai ba shine wato asalin tarihin azumin tasu'a da Ashura.
Eh. Da.
Tayyib.
Daɗa sai magana falalar shi.
Wato na alhamdulillah yanzu malam ya ɗauko mana tarihi.
Mm.
To amma tun da ɗan tattaunawa tamu watakila Akwai muhimman abubuwa, musamman abubuwan da aka zo aka maƙalƙala da shi azumin.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Azumin gaskiya ne.
To ina ga watakila mu ɗan karkata nan ɓangaren.
Eh, gaskiya.
Saboda abin da ban sani ba malam.
To alhamdulillah, na ga malam yana wani ishara ko akwai wani abin da zan faɗi.
Eh.
To la shakka batun yanzu dai an wuce batun saɓanin Tasu'a da Ashura, ya riga tabbata sunna ce a azumci Tasu'a da Ashura.
Mm.
An faɗi tarihinsa a baya. To abin da ya zo ya faru a al'adance da aka tashi misali a ƙasashen Hausa ana wani abu wai cika ciki.
Cika ciki.
Mm.
To wannan cika cikin yana da asali? To la shakka ya zo a cikin tarihin har yanzu hadisin Abi Musa al-Ash'ari a Bukhari da Muslim cewa su Yahudawa sun riki ranar Ashura ranar farin ciki, ranar Idi, har ma sukan ya zo a Muslim cewa sukan sanya wa matansu kayan ado, gwalagwalai, za su yi ado a ranar, su ci abinci na farin ciki.
Mm.
To sai aka zo aka samu a wannan tafiya sai aka samu firka guda biyu suka bayyana a cikin musulunci bayan annabin Allah.
Sallallahu.
Su ne Nawasib da Rawafid,
Mm.
Mm.
wato Shi'a da Nawasib.
Mm.
To ɓangaren Aliyu da ɓangaren Muawiya. Sai aka samu cewa a tarihance ya tabbata cewa an kashe Husaini a ranar Ashura aka kashe shi.
Mm.
To da shike ranar aka kashe sai aka samu su Shi'a da Rawafid za a ce musu, saboda Shi'a kuskure ka dunkuli Shi'a ka soke shi.
Mm. Mm. Sai rawafid.
Saboda in ka shiga tarihi manya-manyan malamin musulunci za a ce maka Shi'i, Abu Aswad Du'ali, Zalim bin Amr da aka san shi, za a ce Shi'a ana nufin fi Shi'ati Ali,
Mm.
Mm.
ba wai yana da aƙidan Shi'a ba. So abin da ya kamata a fahimta, Rawafid daban, Shi'a daban.
Mm. Shi'a wato tafi gamewa.
A Shi'a akwai Ahlus Sunna, amma saboda suna ɓangaren Ali sai a ce Shi'atu
Mm.
Ali.
Ali.
Ali, sai a masu wannan suna da cewa Shi'a.
Wato shi'a ɗin ana maganan,
Suke kusa da Ahlus Sunna.
Yawwa,
wato shi'a ɗin ana maganan kamar wani ɗan ɓangare.
wanda suke ɓangaren Ali kawai.
Na'am.
Magoya baya.
Amma Rawafid
Waɗancan matsalolin
Mm.
yawwa,
yana da kyau mu ƙoƙarin fito da su.
yawwa,
Saboda mutane suna shagala da su bidiyoyin da suka
Yauwa na waɗannan da aka
yawwa.
shafi.
saba su.
To a nan waɗannan sai suka ga wannan rana ga abin da ya faru, sai suka riƙe shi ranar bakin ciki.
Mm. Tunda an kashe Husaini.
Za ka ga kuma abin da yake faruwa na su yayyanka jikinsu su yi ta waɗansu bidi'o'i.
Mm.
Nan ɓangare ɗayan kuma su ma don su rama bidi'a sai suka fito da bidi'a.
Suna wasu.
Na wasu ɓangaren Muawiya tun da su ma suna adawa da wancan ɓangare, su kuma sai suka riki ranar farin ciki, shine aka zo da cika ciki.
Mm. Cika ciki.
Shine ya gangaro mana mu kuma sai a yi me? Sai a riƙe shi ranar murna, a ci abinci, a cika ciki.
Mm. Mm.
To asalin yadda tarihin ta faru kenan, waɗannan ɓangare suna bakin ciki, waɗannan kuma sai suka me? Suka maimakon
Suka nuna suna farin ciki.
Suka akasa.
su riƙe sunna, su kuma sai suka shigo da bidi'a ta wannan ɓangare.
Mm.
Shine aka kawo cika ciki da bayi da wani asali.
Kenan an samu ɓangare biyu.
Eh.
Ɓangare guda biyu
Abu dai azumin Tasu'a abu ne da Ashura ya tabbata a sunna.
Eh, na'am.
ya tabbata.
Kuma Annabi ya yi shirin zai yi na tara in Allah ya kai wata shekara,
Na'am,
Sai bai kai shekaran ba.
Allah ya karɓe shi.
na'am,
To kaga kamar taƙariri ne nasa.
na'am.
Na haka kenan waɗannan guda biyu sun tabbata.
Eh, haka ne. Haka ne.
Sun tabbata.
Amma wasu abubuwa da aka zo aka raba, kamar yanzu inda kai bayanin ɓangare biyu.
Na'am,
Na'am.
na'am, na'am,
Ɓangaren masu murna da farin ciki.
Da masu baƙin ciki.
na'am,
Murna a yi abinci a cika ciki.
na'am.
Mm.
Har da cewa da wasu nassoshi wanda ya cika yi wa iyalinsa, ya yalwata iyalinsa a wannan shekara, a wannan rana Allah zai yalwata masa ragowar shekara.
Na'am.
Haka ne.
Da su batun su aski,
Na'am.
Haka, haka, haka,
su wanka, duk a wannan rana.
haka.
To kaga ɓangare guda sun zo da abubuwan da ba su da tushe.
Eh,
Gaskiya ne.
Da kuma ɓangare guda da suka zo da abubuwan shi ma su kuma suna nuna baƙin ciki saboda suna ganin a wannan rana aka kashe Hussaini, na haka su zo su yanyanka jiki, su sassara kai, su
Sayyidina Hussein
mm,
fitar da jini, su yi kaza, wanda shi ma wannan ba shi da tushe a cikin addinin Musulunci.
ya saba. Mm.
Masha Allah.
Wataƙila wani ɓangare na uku kuma wanda suka zo suka maƙalƙalo wasu abubuwa su ma cewa a wannan ranar Annabi Adam ya sauko duniya, a wannan ranar ainihin ya gamu da Hauwa, a wannan haka dai abubuwa, a wannan rana Annabi Yunus aka
To malam. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Mm, mm, mm,
yafe masa laifin da yi. Aka ɓarro duk irin waɗannan abubuwa wanda duka
Kirkire-kirkire.
mhm, mm.
wanda ba su da tushe a sha'anin Ashura.
Gaskiya ne.
Wato malam ka ƙara mana bayani dai tunda an rigaya an fahimci cewa wato waɗannan azumi Suna da wato asali a cikin musulunci.
Mm, Asali.
To daga cikin waɗansu al'adu ma da ake yi yanzu, kamar yadda malam ya faɗa, tun da sunna ita ce a azumci waɗannan ranaku. To haga wanda ya ce a ci abinci a cika ciki, to kaga shi fa ya ƙoƙarin canza wannan sunna ce. To a nan hama a al'adance waɗansu naman layya suna ajiye ƙafa da kayi da sauran waɗansu nama ajiye sai ranar Ashura ta zo.
Sai ranar Ashura ta zo.
Rana ce ta cika ciki.
Da shafa kan maraya.
Ye, maimakon azumi za a yi, to kaga su sai suka ajiye wannan nama musamman ma
Saboda kaga suna ɓangaren masu farin ciki kenan.
za a ci a wannan rana masu farin ciki. To wato abin da yake daidai dai shine azumtan waɗannan ranaku domin aiki ne na biyayya. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama dama ya ce a ranar kiyama, kan da Malam Shu'aibu ya faɗa mana cewa a cikin ƙofofin gidan aljanna akwai Rayyan. Ita wannan ƙofa dama ta masu azumi ne, la yadkhuluha illa sa'imun, ba waɗanda suke shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi. To ashe yin irin waɗannan azumi, in aka kira masu yin azumi to za su shiga ta wannan ƙofa. Bari ma kuma idan da akwai naƙasu da aka samu a na farilla, idan ana yin na nafila za su cike gurbin na farilla. To wannan kenan, sai mu yi ƙoƙari a canza waɗannan bayanai da malamai suka yi na waɗanda suke ɓata wannan sunna da ko farin ciki ko baƙin ciki, ya zamanto an yi azumi kenan. Na'am, na ga Malam Ahmad.
To malam, kamar yadda ya zo dai a faralar wannan azumi cewa yana kankare zunubin shekarar da ta gabata. To ya zo a na Arfa kuma yana kankare azumin Arfa, yana kankare zunubin shekarar da ta gabata da wanda ake ciki. To me yasa wancan shekara biyu, wannan kuma shekara ɗaya? Eh, ban sani ba Malam Ahmad.
To akan Bismillah. Wato haka ne, wato akwai hikima ƙwarai cikin sha'anin shari'a. Wato kaga babban abu dai shine samun wa'ayi da faɗaka na irin wato lokuta da ke akwai falala cikinsu da albarkoki, ya zama musulmi na faɗake. Kuma malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, duk sadda aka zo wani abu na tasowa za a faɗakar. Yanzu fa ana fuskantar kaza, yanzu fa ana fuskantar. To sanin wannan abu shi kanshi mutum ya san cewa yanzu yana fuskantar wani abu mai falala, abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Gaskiya.
Wancan lokaci kamar yadda malam ya faɗa, azumin Arfa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato yana zama sila na kankare zanubin shekarar da ta gabata da wadda ake ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kuma azumin Tasu'a da Ashura aka hada, falalarsa shine yana kankare wa mutum zunubin shekarar da ɗaya.
Shekara guda.
To ai kaga wato wancan watan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi falala, wata irin falala da kamar yadda malamai suka faɗa kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa suka yi wannan sharhin cewa babu wani wata da ya tattaro abin da watan Zulhijja ya tattaro.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tattaro komai. Wato a cikin shi akwai nau'ukan ibada gaba ɗaya. Akwai sallah, akwai azumin, akwai layyar, akwai hadaya, akwai fidiya, akwai hajji. Wato shi kaɗai ne watan da ita kanta arfar.
Akwai arfan duka a cikinsa.
Saboda haka ƙila ba sani ba, ta yi ko fifikon wannan watan ne da fifikon kwanukan suka ɗara wato wannan watan na Muharram. Shi watan Muharram dai abin da ke akwai cikin shi dai misali wannan na ibada, banda abin da aka faɗa na zuwan sabuwar shekara. Wanda sabuwar shekara nan dai kamar yadda aka sani wato an fara ƙirga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato a matsayin hijira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma tsarin watanni na Muharram, Safar zuwa Zulhijja, ko kuma a ce Safar shine farko, a ce Muharram,
Tsarin kalandan dai.
yawa tsarin kalandar ina gaba a samu wannan ba cif sai cikin kwanukan Umar.
Tsarin ka.
A lokacin Umar aka yi shi.
Yawa cikin kwanukan Umar aka daidaita wannan gaba ɗaya zama haka.
Sai na
To ko ya hali gita dai watan Zulhijja ya fi watan Muharram falala. Ila shine dalilin fifikon, wallahu alam. To sai dan abu ɗaya akan bakan lahu game da abin da ake magana na Rafida ɗin can, wato yana da kyau mu lura sosai, lallai malamai su faɗakar. Shi annan tana yin ɓanna ƙwarai Rafida wannan, suna fa kawo bukukuwa masu ɗauka hankalin yara da mata da mutane gauga'un nasi, bukukuwa sosai.
Yanzu kaman wato Afirka da shi ba ta yi ƙarfi ba, ba su fara yankan jikin ba, ba sa yi.
Mm. Haka ne.
Amma za ka ga bukukuwa sosai wanda lallai wato suna ɗauka hankalin mutane. Ya kamata a lura babu shiryewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da mutanen suke yi. Abin da suke yi bayan ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, bayan ba Abubakar, bayan ba Umar, bayan ba Usman, bayan ba Aliyu radiyallahu anhum gaba ɗaya. Sannan fa wannan abubuwan suka taso a shekarun baya baya ma nan na wannan daula ta Muwahhidin ko ta Fatimiyya suka kirkiro wa'annan fitintunu suka sanya su.
Ne Fatimiyya dama su suka kawo wannan musiba Ubaidiyya.
Saboda haka ba shirya manzon Allah bace ba. Kuma duk hadisan da suke faɗa akan wannan hadisai ne na ƙarya raɓaɓa, hadisai ne maudu'ai gabaki ɗaya, hadisai ne na wanda suke wato kirkira su aka yi.
Gaskiya.
Wato kuma haka ne wato ɓangaren su wancan nasu ban su ma duk hadisan da suka jingina da wannan ibadoji ƙarya suke kirkira su aka yi. Wannan abin jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai ce ba ne ba.
Ana kiran ranar ranar Larab gana.
Larab gana.
Rana ce mai haɗari. A yi rubutu a sa albasa a ciki ana rarrabawa.
Kala kun san abubuwan nan dai da yawa sosai idan
To a taƙaice dai ina ga abin da za mu lura da shi cewa ibadan nan ba da ka ake yin ta ba.
Mm.
Ko?
Haka ne.
Ba son rai ba ne. Ibada tauƙifiya ce. Ya Allah ya ce a yi, ya manzansa ya ce a yi, ya manzansa ya koyar, to wannan shine ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Ba mutum ya zauna shi kaɗai ya ƙirƙiro wasu abubuwa ba, ko ya ce ina ganin haka ne, ko ina ganin haka ne za a samu lada, ko haka muka ga wasu suna yi. An ba mu ma'aunai. An ba mu ma'aunai na ibadan nan. Wa'innan ma'aunai su ya kamata kullum mu kula da su. Ba duk abin da ya zo mana kawai mu karɓa mu yafa ba.
Mm.
Ya tabbata a littafin Allah, ya tabbata a sunnan manzon Allah, ya zo da aikin yawa, ya zo a ayyukan magabata sahabbai.
Wato dai wa Allah yu'badallaha illa bima shara'a. Mm.
In babu, yanzu ake magana dole Fatimiyya suka zo da wasu abubuwan.
Mm.
Shekara nawa tsakanin abin nan ɗin abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam hijirar sama da waccan daular, shekara nawa?
Da Fatimiyya.
To kaga kenan mu tsaya akan abin da yake ya tabbata a littafin Allah da sunnan manzon Allah da aikin magabata.
Sallallahu alaihi
Wannan shine kaɗai ainihin abin da zai tsirar da mu.
zai kuɓutar da mu insha Allah.
Amma kame kame mu kamo nan mu kamo nan, to wannan shi zai batar da mu. Allah ya ce qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
Mm. Mm. Mm.
To wannan hanyar can wata ayar ya gaya mana cewa la tattabi'us subula
Wa anna hadha sirati
Mm.
qul muslimin fattabi'u
mustaqiman fattabi'uhu wa la
Wala
wa la
tattabi'u subula
tattabi'u subula fatafarraqa bikum an
tattabi'us subula. Kenan
fatafarraqa bikum an sabili.
sabili.
ka kamo nan ka kamo nan, wannan fatafarraqa bikum za ta kautar da mutum.
Allah ya sa.
Wataƙila dangane da wancan Arafa shekara biyu, wannan yana daga ciki cewa wancan abu ne da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya tabbatar da shi kuma aikinsa ne.
Na shekara ɗaya. Alaihi wasallam. Mm.
Wannan kuma asalinsa daga ainihin Yahudi Ahlul kitabi aka samu.
Na.
Sannan magana ce ta wani annabi da ya gabata, sai zama bai kamata ya kai matsayin wanda annabi ya yi ba kuma ya tabbatar kuma ya aiwatar ba.
Mm.
Masha Allah.
A gani ko? To Allah subhanahu wa
Masha Allah.
Masha Allah.
ta'ala
Masha Allah.
To da ni nakan so na ɗan ƙara wani
ya ba mu dacewa.
Na.
wato ijtihadi ne ni ma ba wai karantawa na yi ba. To amma lura da cewa wato kaman wani wa'azi ne da aka zo ƙarshen shekara aka ninka abin da azumin ƙarshen shekara yake yi.
Eh. Na.
Kaman ana gwada wa mutum cewa lokacin da ya girma ya daɗa ninka aikin alkhairi.
Mm.
Kaga nan farkon shekara kaman ma'aikaci ne ya zo ana albashinsa.
Mm.
Da aka zo shekara a ƙare sai aka ce akwai bonus.
Sai aka ɗan ƙara masa
Akwai bonus.
Kaga bonus ɗin a ƙarshen shekara ake bayarwa.
step. Sai a bashi step.
To sai ya zamana kamar lokacin da aka zo za a ƙare sai Allah ya ƙara wani me?
Ƙara masa albarka.
Ƙara wani abu cewa to da maimakon a ce a farkon shekara azumin da ka yi na Ashura za a gafarta maka shekara ɗaya.
Shekara ɗaya.
To an zo conclusion.
Eh.
Kuma sai aka haɗa watanni masu alfarma a ƙarshen shekara guda biyu a jere.
Mm. Mm.
Zulqa'ada sai aka zo Zulhajj.
Mm. Zulhajji. Mm.
Suka ce to wannan sai aka kulle ƙarshen shekaran da waɗansu ayyukan alkhairi kamar yadda Allah ya gaya wa annabin Allah. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Tawaban.
Wato lokacin da aka zo ƙarshen abu to an fi so mutum ya ninka aikin alkhairi, ba ƙarshen ka yayi muni ba.
Mm.
Kamar a ce maka to nisabin zakka.
Mm.
Aka zo waɗansu malamai, malamin mazahib guda hudun nan sun kashi kashi uku.
Mm. Mm.
Akwai wanda ya tafi kamar Malikiya, baya duban farkon shekara. Yau in ka fara kasuwanci, ko nawa ka fara da shi ba zai ka rubuta da yau ka fara.
Mm.
In ka kai shekara ka yi lissafin abin da ka samu, in ya kai nisabi ka cire zakka. Bai da la'akari da farkon shekara ka fara da nisabi ko baka fara da nisabi ba.
Mm.
Kaga an yi la'akari da me?
Ƙarshe.
Ma'ala ilaihi al'amru.
Mm.
Mm.
Wani kuma yakan ce a'a, in ka fara da nisabi, yau na fara amma kuɗin da na fara da shi ya kai me? Ya kai nisabi.
Mm.
Misali.
To in shekara ta kare, ko da ka karye a tsakani, ƙarshen shekara ka yi lissafi, in dai kuɗin yana nan a nisabi ka cire zakka.
Mm.
Mm.
Wani kuma ya ce a'a, tun farkon shekaran ka tafi da nisabi har ƙarshe, in ka karye to wancan ya rushe, sai ran da me ya fara ka duba ƙarshen kuma.
Baya ciki. Mm. Ka samu. Hala alaihi alhaul.
Kaga dai ana magana ne akan me?
Ƙarshe.
Ƙarshe.
Ƙarshe. Saboda haka Allah sai ya za farkon shekaran akwai kwaɗaitarwa, to za a gafarta maka shekara guda.
Mm.
Ka fara aiki, kana aiki, kana aiki, da ka zo ƙarshen aikin ka sai aka ce to an ninka maka shi biyu.
Mm.
Kaga kaman an ce me?
Akwai ƙarfafa gwiwa.
Ba sun dai.
Wato, mm, wato dai maganan kan nan malam yayi daidai da maganan azumi
To dai wannan dai.
Hada qad qila hada.
kenan.
Na
Waɗanda ake ‘yantawa a farkon azumi da in 10 na ƙarshe sun zo kuma a yi ta ‘yantawa, in Lailatul Qadri ta zo a sake ninka da na bayan duka.
na'am na'am, yawwa, kaga shi ya sai ya zama da ya ninka.
Allah gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
To.
To dai
Ina ga watakila wani abu da za mu fahimta dangane da ibadu irin waɗannan.
Mm.
na'am.
Misali, an yi azumi da Ramadan, bayansa aka ce sitti Shawwal,
Na'am.
Mm.
aka zo Zulhijja aka kwaɗaitar da mu kwana 9, da kuma ga wanda bai sami ba ranar Arfa.
10 na farko. Mm.
'Yan kwanaki tsakani kuma ga Ashura ya zo, ga ma Tasu'a, banda na Litinin.
Mm. Mm. Da Alhamis
To kaga wannan yana nuna mana
Ayyamul bid.
cikin kowane wata.
Mm.
kenan Allah subhanahu wata'ala yana son kullum mu zama na kusa da shi.
Mm.
Kullum Allah yana son ya yawaita mana alkhairansa. Saboda haka sai aka shar'anta mana waɗannan abubuwan akai akai, wanda mun san ibadar azumi girmanta.
Mm.
Ibada ce babba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambayi Annabi cewa ya shirya da shi wani aiki wanda ainihin zai riƙa gangam yana yi.
Mm.
Mm.
Sai ce alaika bisawmi fa innahu la idla la.
Mm.
Mm.
Na hore ka da azumi, babu abin da ya kama da shi. To sai aka shar'anta mana azumin nan akai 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 akai.
Mm.
Wannan ya nuna mana alherin da Allah yake so gare mu.
Muhimmancin azumi.
Azumin nan aka ce ma Allah shi ya san me zai rama mana da shi. Shi ba a lissafin 10, 20, 100, 100 kaza. To kenan Allah ya buɗa mana hanyoyin alhairai, bai kamata mu yi wasa da su.
Ya kawo sun nuna kyauta.
Bai kamata mu yi wasa da su ba. Mu tsaya tsayin daka mu ga mun ribace su, kamar yadda muke ta faɗan lokaci.
Mm.
Wataƙila ka samu dama azumin Ashura na bana, baka sani ba na baɗi ko za a samu ko ba za ka samu.
Ko za a samu ko za a samu.
Mm.
Gaskiya ne.
Ka sami yin na Tasu'a sai baka sani ba za ka samu na baɗi. To haka haka shauran. Don ga wannan babbar ibada kuma aka shar'anta mana ita akai akai, to ya nuna mana alherin da Allah yake son mu da shi kuma ya buɗa mana ƙofarsa. To bai kamata kenan mu sakaci da su ba, ya kamata mu riƙa gangam, domin kaman an baka hanya ne amma kai kuma ka tsaya, ka ƙi shiga cikin wannan hanya ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
Ban sani ba Malam Ahmad ko akwai.
Eh, akramaka Allah, gaskiya ne, ana cewa lokaci ya karato.
Mm.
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 To abin wato ba shakka kiran da malam yayi na ƙarshe ƙarshen nan shine abin da ya kamata a rakaza kan shi.
Mm.
A dai mai da hankali, wato a yi amfani da dama. Kuma wato hudubobin Shehu Dan Fodiyo rahimahullahu, a dukkan hudubobin Juma'a shi da haɗuwar shi da mutane, a dukkan hudubobin shi na Juma'a wanda ya rubuta kaf ƙarshe ya riƙe wani abu yana cewa wa uhadhdhirukum min ad-dunya idh laysa laha amanun, wa uhadhdhirukum min ad-dunya idh laysa laha amanun.
Mm. Mm.
Yana yawan faɗin wannan magana, ina wato tsoratar da ku daga duniya, ba ta da aminci, ba ta da tabbas. Ba shakka mun gani, muna kan gani. Ya kamata mu ɗauki wa'azi daga abin da lokaci yake badawa. Ka haifi ɗa, kamin ya kai wani matsayi ya mutu ya bakka, an ɓare ciki, an zo wato mahaifi ya mutu, mahaifiya ta mutu, ƙila wani maƙoci, abubuwa mutuwa iri-iri, wata ta dace, wata ta asara, wata ta cancanta, wata rashin cancanta. Muna ta ganin abun nan kullum, har yanzu dai ba wani mutumin da ya tsallake ba, kuma za a tsallake ba.
Mm.
Sannan kuma Abinda Allah ya faɗa, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa.
Wal akhiratu khairun wa abqa. Mm.
Inna hadha lafi suhufil ula. Wannan maganan fa duk littattafan farko sun gabata akanta.
Mm.
Kuma ana danganta wani faɗe, wata waƙa ga Sayyidina Ali, wato da yake cewa al-mar'u tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha.
Mm. Mm.
La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kanat qabla al-maut yabniha.
Bani bani.
Mm.
Wa in banaha bi khairin aba maskanuhu ko maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha.
Bani. Mm. Mm. Mm.
Almajirai na nan ma ɗalibai da yawa na nan suna sa ta a
Wannan malam ni ma ka tuna mini wata kisa.
Abin
handset yanzu.
Eh, akwai wata kissa malam.
yau wato can ƙarshe yana cewa la tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mautu la shakka yufnina wa yufniha.
Mm. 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 Wannan yake nuna min akwai wata ƴar kissa wacce masu iya magana suke faɗi game da duniya don su tsorata mutane. Wai wata budurwa ce kyakkyawa, saurayi yana neman ta, sai wani mai hali sai ya shigo, sai ya ga zai masa fin ƙarfi, sai ya kai ƙara wurin alƙali. Alƙali ya ce sai na ganta in yi hukunci.
To, ina ga za mu tsaya.
Alƙali alƙali da ya ganta ya ce shi ma yana so, sarki shi ma aka kai ƙara wurinsa ya ce yana so, sai ta ce to zan fita da gudu, duk wanda ya kama shi ne mijina. Suna gudu suna gudu, da ta je sai ta tsallake rami, duk suka zo suka fada, sai ta juya ta ce ana duniya, ni ne duniya, ni ba ni da abin nan, ba ta da gwani.
Ba ta da gwani, budurwar wawa. Allah ya kyauta,
To alhamdulillah,
Amin, Allah ya sa mu dace.
Allah ya tsare.
to ina ga
Allah, amin, Allah yarda.
masha
Ta lafiya,
Assalamu alaikum.
masha masha Allah.
jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khair.
Allah ya baraka, Allah ya sallimakum, masha Allah.
Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Jazakumullahu.